To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya saki wani sabon bidiyo inda ya maida ma babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto martani. Idan dai ba ku manta ba, wannan fitaccen ɗan bindiga Bello Turji kwata-kwata bai shiri da babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto. Tunda dai kowa ya san babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto, ko da wani lokaci lallai yana kira ga 'yan ta'adda cewar lallai su tuba, su daina wannan harka da suke ta'addanci da ta'addanci, lallai abu ne mara kyau. To shi kuma ko da wani lokaci mutanenmu yanzu son zuciya ya riga yana damun su, ba ma 'yan bindiga ba, waɗanda ba 'yan bindiga ba, yau sai ka ga su kansu ba su sauraron wa'azi. Domin yanzu ko a kafafen sada zumunta mafi yawanci za ka ga inda mutane suka yi dandazo, za ka ga tashoshi ne na mawaƙa ko kuma inda mata suke raye-raye. Lallai za ka ga mutane sun fi taruwa a wannan ɓangare. Domin ko da wani lokaci duk wanda zai fito yana wa mutane wa'azi, sai ka ga wasu sun fito ƙuru-ƙuru suna sukar shi, suna faɗar cewar lallai wannan malami yana ci da addini. Abinda za ka ji an zo ana faɗa kenan. Amma ga masu ci da bindiga su ba za ka ji ana damuwa da su ba, ga masu ci da karuwanci ba za ka ji ana damuwa da su ba, ga masu gidajen giya nan laifuka kala-kala duk ba a ga masu irin wannan laifi ba, sai dai masu cin da addini. Alhalin yau ƙasar nan tamu, idan da a ce masu ci da addini ne kaɗai matsalar ƙasar nan tamu, to da halin da muka shiga ciki lallai ba za mu taɓa shiga ba. Amma yanzu irin su wannan 'yan ta'adda su Bello Turji, yau ƙasar nan ita ce babban matsalar mu, domin su kaɗai a cikin matsalolin da muke fama da su a ƙasar nan, aka ce su Bello Turji kaɗai yau sun daina ta'addancin nan, ko ina za ka iya shiga, to lalle ba ƙaramin jin daɗi za a samu a Najeriya ba, kuma ba ƙaramin ƙarin yawan arziki za a samu a ƙasar nan tamu ba. Yau duk wannan tsadan kayan da ake gani lalle ya damu mutane. Idan da a ce wannan 'yan ta'adda za su ƙyale manoma su shiga daji su je su noma 100%, to in Allah ya so ya yarda kaya zai sauka sosai, ko da bai dawo dai farashin shi da ba, lalle zai sauka, kuma za mu rage wannan shan wahalan da muke fama da ita a halin yanzu. Amma kuma wannan wahalar da muke da ita yanzu kullum fa za ta dinga ƙaruwa ne, ba fa tana raguwa ne ba. Kuma ko da ake ganin cewar fa yanzu kaya wai ya riga ya sauƙi, duk fa wannan sauƙi da kuke gani sauƙin banza ne. Ku dai ku tsaya ku gani, dole sauƙin nan yanzu ya ɗore, iyaka na lokaci ne kafin Tinubu ya riga ya zarce. Amma fa da zaran ya riga ya zarce, wannan kayayyaki da kuka ga yana bi yana ta rage musu kuɗi, ƙaryar banza ce, yaudara ce. Wallahi za su koma su tsada kamar yadda aka saba da. Domin a yanzu wannan hawan shi ne na farko, idan ya ce zai ci gaba da musguna ma talakawa, to lallai fa a zaɓe karo na biyu ya san fa ba za a zaɓe shi ba. Duk da dai dama wani lokaci 'yan siyasan nan a zaɓen farko ne mafi yawanci ake zaɓen su, amma zaɓe kashi na biyu mafi yawanci ba zaɓen su ake ba. Lallai sukan yi amfani da ƙarfin mulki ne kawai sai su zarce, wanda kuma ƙa'ida ta dokar ƙasa, duk wanda ya riga ya hawa ya shekara 4 akan mulkinsa, to lallai fa idan za a yi zaɓe zai sauka ne a wannan mulki sai an yi zaɓe. Amma kuma yanzu shugabanninmu kwata-kwata ba sauka suke ba, ko da sun riga sun gama ƙa'idarsu na shekara 4, to lallai fa za ka ga suna amfani da wannan ƙarfin mulkin ne ko da wani lokaci a tabbatar musu da cewar su suka ci zaɓe. Kuma kai abokin zaɓen su, ko da ka tabbatar kai ne ka ci wannan zaɓe, sai dai a ce ka tafi kotu, domin kotun ita kanta ai tana bin umarnin shugaban ƙasa ne, ba wai ba shugaban ƙasa ne, ba wai kotu ne. Kotun ita kanta tana bin umarnin shugaban ƙasa ne, ba shugaban ƙasa ne zai bi umarnin kotu ba. Inda a ce mu Najeriya lalle shugaban ƙasa yana bin umarnin kotu 100%, to da irin abubuwan nan da ake mana kwata-kwata yanzu ba za a yi mana su ba. Domin yau za ka ga ƙasar nan tamu Najeriya, da daidai da zanga-zanga idan aka ce yau za a fita, za ka ga an turo sojoji da 'yan sanda suna kama mutane suna kashewa haka kawai, babu gaira babu dalili, don sun fita su nemi 'yancin kansu. Amma kuma su a sauran ƙasashen waje za ka ga in dai suka riga suka fara zanga-zanga.
Akan ba sa son mai mulki, lalle duk yadda za a yi sai sun samu sun tura shi akan wannan mulki, kuma babu wani abu da ya zo ya musu burki. To amma mu nan ƙasar tamu, na farko muna da bala'in tsoron mutuwa, sannan kuma muna tsoron ɗauri, kuma alhali gashi kullum kama mu ɗin ake ana ɗaurewa, kuma kullum kama mu ake ana kashewa. Domin irin wannan kashewar da 'yan bindiga suke mana a Zamfara yau, da daurewa muka yi gaba ɗaya ƙasar nan, muka haɗa kai, muka fito muka yi zanga-zanga, muka ce lalle ba ma son gwamnatin nan, sai an canza ta, to lalle da mun samu sauƙi 100%. Idan ko ba mu haka ba, haka ɗin 'yan ta'addan nan za su dinga bin mu ɗaya bayan ɗaya, yau su bi waɗancan su kashe, gobe su bi waɗancan su kashe, haka za su ci gaba da yi, kuma ba za su taɓa daina yi ba. Domin yau ƙasar nan tamu kowa ya san halin da muke ciki, irin wannan tashin hankali da ake fama da shi, duk inda ka shiga shine zaka ga babu kwanciyar hankali. Yau an je gidan wannan an mishi kaza, gobe an je gidan wancan an mishi kaza. Kullum faman da muke fama kenan a ƙasar nan tamu. Sannan kuma yau za ka ga duk wanda ya fito daidai da kafafen sada zumunta ya fito zai faɗi magana wadda za ta kawo gyara a ƙasar nan, sai ka ji DSS sun riga sun cafke shi, a ce ai ya fito ne ya rena shugabanni. Kuma dan ya menene? Dan ya fito kawai ya faɗi gaskiya. Ita kuma gaskiya dama ko da wani lokaci ana so a faɗe ta ne komai ɗacinta, ko da za ta yi muku daɗi kuma ko da ba za ta yi muku daɗi ba. Yanzu ku duba ku gani abin da ya faru a wata ƙasa kwanan nan yanzu, tunda shugabannin ƙasar nan suka ƙi yin adalci a ƙasar nan. Ku duba ku gani, tunda aka fito aka fara zanga-zangan nan, sai da aka tabbatar cewa lalle wannan shugaban ƙasa ya riga ya sauka daga wannan mulki, an kuma canza wani. To amma mu yanzu ƙasar nan tamu Najeriya, irin halin da muka shiga ciki shine kullum ko da wani lokaci zaka ga mutane da dama suna fitowa a kafafen sada zumunta suna kiraye-kiraye cewar lallai shugaban sojoji na Najeriya ya yi juyin mulki. To amma kuma ko da wani lokaci, tunda shi yana jin daɗi kuma ana bashi babban albashi, kaga babu ta yadda za a yi ya ce zai wannan juyin mulki. Domin mafi yawanci za ka ga su shugabannin Najeriya, manya-manyan jami'an tsaro, za ka ga ana inganta albashinsu, amma kuma ƙananan suna shan wahala. To ko da wani lokaci kaga shi babba yana cikin jin daɗi, ƙarami na shan wahala, to ƙarami lallai sai ya ci gaba shan wahalarsa, shi babba babu ruwansa. Amma idan da a ce shi kanshi shugaban sojojin ƙasar nan tamu, cewar shi kanshi albashin shi ba a biyan shi da yawa, shi kanshi shugaban 'yan sanda ya zamanto albashin shi kaɗan ne, shugaban kwastan ya zama albashin shi kaɗan ne, to zaka ga ba sai an ba da shawara ba, shi da kansu za su juyin mulki kamar yadda aka yi a ƙasar Nijar. Ku duba ku gani, shi shugaban ƙasar Nijar Bazoum yana kan mulkin sa, amma wannan shugaban sojoji tun da ya fahimci cewar lalle ba a ma talaka adalci, da kanshi ya juyin mulki. Kuma abin da zai baka mamaki shine tun da aka yi wannan juyin mulki, ko mutum ɗaya lalle ba kashe ba. Haka aka yi juyin mulkin nan salin alin, kuma haka aka ci gaba da zaman lafiya a ƙasar Nijar, sai dai alkhairai da suke biyowa baya. Kuma tun da aka hau wannan mulki da sojoji a ƙasar Nijar, kullum kayayyaki sauka suke, kuma talakawa suna samun sauƙi. Kuma irin wannan hare-haren da ake kawowa a ƙasar nan tamu, wai kaga ɗan ta'adda ya fito yana mai da martani. Yanzu a Nijar abin ya yi sauƙi. Kuma wanda yake ma shugaban 'yan ta'adda a ƙasar Nijar, Idrisu Madaki, shi kanshi kuna ganin ya tuba, ya ajiye makamai, sannan kuma ya zo ya rungumi sulhu, wanda ko da wani lokaci za ku ga yanzu ya koma ɗan social media, shi ma yanzu yana yin wa'azuzzuka ne wanda suka kamata. To shi yasa ko da wani lokaci shi kanshi babban malamin addini Sheikh Murtala Asada ya sha kiran cewar lallai Bello Turji ya ajiye wannan makaman tare da shi da yaransa, lallai su rungumi zaman lafiya shine zai fi. To amma kuma ko da wani lokaci Bello Turji sai kamar yana son sulhu, amma kuma har yanzu sulhun ya ƙiwa, an rasa dalilin da ya ƙiwa. Abin da zai baka haushi shine ko a kwanakin nan lalle shugaban sojojin Najeriya ya ce lalle ana neman Bello Turji ruwa a jallo. Amma abin da zai baka haushi, gashi babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, shi kanshi ya san inda Bello Turji je, kin da har ya je gurinsa akalla ya kai su uku, inda suke tattaunawa da shi akan maganar sulhu. Idan na ce wannan magana gaskiya ne, gwamnati ba ta san inda Bello Turji yake ba, to lalle wannan babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah da sai a tasa shi gaba, lalle ya kai mutane har inda Bello Turji yake domin a samu misali a sulhu da shi, inda ce gaskiya ne ba sai inda yake ba. Wanda shi kanshi gwamnan Zamfara ya ce da yana da iko lalle wa'annan 'yan bindigan ya san lokacin da suke fita, ya san lokacin da suke dawowa, amma abin da ya sa ƙyale su, ya ce shi kwata-kwata ba shi da iko ne. Amma kowa idan bai manta ba cewar lokacin da kafin ya hau wannan mulki na jihar Zamfara, haka yake kushe wancan tsohon gwamnan da ya sauka, inda yake cewa duk wani abu da ke faruwa a jihar Zamfara lallai laifin wannan gwamnan ne. Amma kuma yanzu gashi da ya hau, ga irin kalaman da ya zo ya faɗa. To tunda ka san cewa lalle baka da iko akan wannan abun, to kaga bai ma kamata ka hau mulkin ba. Ya kamata a ka'ida a ce ya sauka ne akan wannan mulki, kamar yadda Aminu J Town kwanakin baya ya fito ya faɗa.
Inda ya kira ga Tinubu cewa lallai gwamnan Zamfara tun da ya nuna cewa kuru-kuru ya kasa, to lallai shi ma kamar yadda aka yi a wasu jihohi a arewacin, a kudancin Najeriya, cewar wanda yake kan gwamna jihar shi aka ci gaba da rigima aka sauke shi akan mulki, to lallai shi ma wannan ya kamata a sauke shi, tunda wannan 'yan bindiga kullum sai ka ji an ce yau sun kai har-hare, sun kashe wanda bai ji bai gani ba, ana cikin zaman lafiya. To kaga idan da za su sauke shi, lallai a ɗaura sojoji, da an samu sauƙin abubuwa. Kuma shine ɗungurungum inda ce yau ƙasar nan lalle sojoji za su anshe ta, duk wannan 'yan iskan ƙarya irin su Bello Turji, in Allah ya so yarda za ka ga an kawo ƙarshen su cikin sauƙi. Dan Allah dan Annabi, idan yau dai farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allahu. Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai da gane ni ba sai ya da fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allahu ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allahu al'ummar musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allahu. To dama ‘yan uwana musulmi ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da yake zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane kuɗan da ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna taɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa je ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah masu ci da addini suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala mu da yake wa baƙar fata Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum zage-zage haka yau shekara 3. Kwaɗin ka kai a kama Bello Turji a yi mi kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka, ka fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki ba ƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mu, to a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo mu. Ko sai ka zo ka ga inga muke. Kullum kana ce ma jami'an tsaro, kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan nan ya kira ka? Ashe kai ma ɓarawon ne kenan. A saboda haka muka son ka gane kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu kuma ba ka isa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Wa ya ƙirga ma mutanen kai ka gani haka ce an kashe ma mutum 170? Abin da dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi a ɗauki kuɗi a baka kana can bisa ƙatanyar kujera. Shi ne kawai kakawa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya ke mu, to da mi zai hakan mu? Mu 'yan ƙasar gani, ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani an taɓa kama ɗan siyasa.